Shi aure yana da amfani ta fuskar lafiyar ɗan adam. Da wanda ya aure da wanda bai aure ba, lafiyar su ba ɗaya take ba. Kai ɗan gushe daɗin gudu, banda wannan bincike na likitocin yau da gobe ya tabbatar da cewa tsawon rai ma masu aure sun fi gwagware tsawon rai. Saboda me? Saboda shi mutumin da bai da aure akwai abubuwan da jikinsa yake buƙata wanda wasu sinadarai ne a jikin mace zai same su. Ita ma matar akwai wasu sinadarai da Allah subhanahu wata'ala yayi a jikinta tana buƙatar su, kuma daga jikin namiji za ta same su. Za ku yadda da ni cewa akwai cututtukan da yawa da in suka kama namiji ko mace ba sa warkewa sai ta hanyar aure. Yanzu wannan ciwon maran, duk macen da take shan wahalar ciwon mara wajen al'ada ba ta da aure, ta yi aure ku gani. In bai tafi duka ba sai ya ragu sosai. To ga abin da kowa ya san shi a fili, ƙurajen balaga, pimples. Duk wahalar da za ka yi ta musu aikin banza ne, da an yi aure kwana biyu sai ka neme su ka rasa. Duk kowa ya san irin wannan. Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya a cikin littafin Ibn Nabawi da ya zo magana akan masalih na aure yayi ta ambatan irin waɗannan abubuwa. Yace na daga cikin abin da ke kashe jikin ɗan adam rugurugu ya lalata shi shine mani ya taru a jikinka kuma babu yadda za ka yi ka fitar da shi ta hanyar auratayya. To wannan yana kashe jikin ɗan adam ƙwarai da gaske. Kamar ba haya ne kake riƙe shi, shi ma zai lalata jikinka. Kamar fitsari ne ka ji ka ƙi, wanda kowa yana jin yadda likitoci suke faɗa, yawancin cutar ƙoda da take addaban mutane yanzu da ciwon hanta da kaza, riƙe waɗannan fadalat ɗin ne. Ka ji fitsari ka ƙi ka tashi ka je ka yi, to ƙodar ka za ka yi affecting ƙodar ka, za ka yi affecting ɗin abin nan hantar ka. To da haka haka shi kansa mani shi ma yana da illoli da cututtuka da yake haifarwa a jikin ɗan adam matuƙar baya samun mafita irin wacce Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa. Yana daga cikin amfanin aure, mai aure namiji ko mace, ayyukan alheri da hanyoyin samun lada kusa suke gare shi, amma da sharaɗin shi ma in yayi me, in ya ɗauki auren a matsayin ibada, sannan kuma ya ɗora shi a sikeli irin na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yana gaya wa Sa'ad dan Abi Waqas, fa innaka lan tunfiq nafaqa tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'aluhu fi imra'atika. Manzo Allah ya ce da Sa'ad dan Abi Waqas, ka sani duk silai biyar ko taro ko kwabo ko sisi da zaka kashe daga dukiyar da Allah ya baka, Allah zai baka lada, amma in kai dan Allah, tabtaghi biha wajha Allah. Sai manzo Allah ya kawo masa misali na kusa kusa, sai ya ce hatta ma taj'aluhu fi imra'atika, kai har lomar da kake sa a bakin matarka lada ce. Matarka ta ci ma tuwo lada ne, ta sha ma kunu lada ne, ta sha ma shayi lada ne. Ka sani ko baka sani ba, kai dai kawai kudirce sadaka, shikenan, kana nan ko baka nan, duk abin da ta yi a gidan sadaka ce. Ta ɗebi ruwa ta yi wanka, ladan sadaka, ta sha, ladan sadaka. An gane ko? Ta yi ɗan malela ta cinye ma yaji da manja, sadaka, ba kai asara ba. To kaga wannan da ire-iren su hanya ce wacce mutum zai tara lada mai yawa ba tare da ya sani ba. Ga wata garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani mai gida da zai tashi da daddare dan ya sallah raka'a biyu ya tashi matarsa, in bata tashi ba ya ɗan taɓo ruwa mai sanyi ya shafa mata ido, shafawa irin ta soyayya. Haka ba wata mata da za ta tashi da daddare da nufin ta yi sallah raka'a biyu ta tashi mai gidanta, in bai tashi ba ta ɗan taɓo ruwa mai sanyi ta shafa masa ido irin shafawar soyayya. Matuƙar suka yi wa junansu haka, suka tashi suka yi sallah raka'a biyu rakkin rak, manzo Allah ya ce sai an rubuta su min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Take Allah zai ce ku rubuta su cikin masu ambatan Allah da yawa maza shi namijin, ita kuma cikin masu ambatan Allah da yawa mata ita matar. Gwauro ina ya ga wannan? Wata miyar sai a makota. To da haka shi aure akwai ladaddaki, akwai garaɓasa ta duniya, garaɓasa ta lahira, garaɓasa ta lafiya, garaɓasa ta addini da sauransu.